Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Batun auren Adam A. Zango da Hafsat 'yar Aljanna me ke faruwa? Haruna Talle Mai Fata ya magantu. Ga dukkan alamu ko kuma mu ce ta tabbata Adam A. Zango bai ji da daɗi ba a gurin waɗannan jinsi na Nisa'u. Domin ko har yanzu fargaba aure da tsoron me zai kuma biyo baya bai bar shi ba. Sanin kowa ne yadda aka yi badakala da ba ta kashi tsakaninsa da matan da ya aura a baya, wanda tun yana ɓoyewa ana maganar ƙasa-ƙasa, har sai da ya fito ya faɗi irin abubuwan da wasu daga cikin matan da ya aura suka yi masa a gidan aure, wanda ba kowane mai ƙaramar zuciya za a yi wa ya shanye ba. Wanda faɗa abin da yake ransa ya saka wasu daga masu zaginsa suka dawo jin tausayinsa. Sai dai aurensa na ƙarshe ga dukkan alamu ya fi kowanne saka shi ya gane Allah da girma yake. Domin ko duba da irin soyayyar da aka sha da matar tasa, wanda yake ganin ya aure ta tun bata san komai ba, a gidan shi ta buɗe ido, sai kuma ita ma ɗin da daga ƙarshe aka rabu dutse a hannun riga. Cikin abin da ya faɗaga masa hankali a lamarinta, yadda ta fito da sirrin gidansa tana faɗa wa duniya, wanda wannan ya tilasta shi fitowa don ya kare laifinsa, ya faɗi ita ma nata laifuka. A yayin wannan dambarwar tasa ne ma har yayi ikirarin ba zai ƙara aure ba, zai ci gaba da zama haka. Sai dai kuma ba da jimawa ba wani mabiyinsa mai suna Mr. Auta ya fito ya roƙi jarumin da ya daure ya auri wata yarinya ma'abociyar TikTok da ya masa sha'awar aurenta, wacce ake kira da Hafsat 'yar Aljanna, saboda yadda ta kasance ko a dandalin na TikTok ɗin ba ta shiga hayaniya ko shiga ta fidda tsiraici, sai ma hadisai da kullum take kawowa a dandalin tana fassara su da Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba Adam A. Zango ya amsa wannan tayi, inda alamu suka nuna har soyayya ta fara ƙulluwa. Domin kuwa an ga ya fara wallafa hotunanta da irin hadisan da take kawowa yana yi mata fatan alkhairi, sai kuma daga baya aka ji shiru. Ko da yake tun a wancan lokacin aka yi ta maganganu masu fatan alkhairi na yi, masu suka na yi, wasu ma na cewa bata dace da shi ba, wasu ko su ce in ya aure ta ita ma sakin ta zai yi da sauran maganganu. A wannan karan ma irin hakan ce ta faru. A jiya Adam A. Zangon ya wallafa hoton sahibar tasa tana ƙasar Saudiya, da alama ta je umara ne, inda ya wallafa hotonta a harami gami da rubuta Allah ya karɓa aikin sayyada 'yar aljanna ya baki miji na gari. Wannan rubutu nasa sai ya tada ƙura, aka fara tsokaci kala-kala, wasu na cewa ai shine nagarin, wasu na Allah ya bar soyayya, wasu ko na cewa shi ma da kansa ya san shi ba nagari ba ne, da dai sauran maganganu wanda hakan ya sa Zangon ya sake wata wallafa da ya rubuta. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya mu mutu akan tafarkin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya wallafa hoton Hafsat a gefe ya rubuta, ni ba miji na gari ba ne a gare ta, shi ya saka ni mata addu'a samun miji na gari wurin Allah. Ni da aure mun yi hannun riga, sai dai idan Allah ya kaddara, wannan kuma babu yadda na iya. Fata na gari gare ki Hafsa, Allah ba zai taɓa bakin mijin banza iri na ba, bijahi Rasulullahi. Ko dai wannan rubutu kuma sai aka koma rarrashinsa da bashi haƙuri da jin tausayinsa. Wasu na masa korafin ya daina kiran kansa da shi ba na gari ba ne da dai sauransu. Abu ne mai yiwuwa Adam A. Zango ya nemi auren Hafsat, 'yan suka suka soke auren, shi ya saka tun farko ya mata fatan samun miji na gari. Domin a comment section wani ya ce a unguwar Hafsat yake, ina ganin Zangon na zuwa zance, sai dai baya so a san shi ne. Ta yiwu kuma bai ma sa kansa a batun auren ba, duba da hukuncin da ya yanke da rayuwarsa. To da fatan Allah ya haɗa kowa da abokan zama na gari ya sa mu gama lafiya. Game da batun jarumi Haruna Talle Mai Fata da ya bayyana cikin wata kama da wasu ke tunanin ya faɗa wani mawuyacin halin rayuwa. A ƙarshe dai jarumin ya fito ya magantu, inda ya bayyana dukkan abin da mutane ke tunani ba haka ba ne a cikin wata tattaunawa da ya da Zinariya TV. A tattaunawa mai tsawon kusan minti 17, jarumin ya bayyana tabbas sana'ar jari bola sana'arsa ce, wadda idan ya ambaci fim ita ce ta biyu. Baya ga haka yana da sana'o'i irin su saye da sayarwar shanu, har da mining yana yi. Sai dai Haruna ya tabbatar da cewa baya cikin halin damuwa ko kunci ko buƙatar taimako. Asali ma masu cewa za su taimake shi, wasu daga cikinsu idan ya duba shafinsu sai ya ga su ne ma ke buƙatar taimakon. Batun amfani da waya Vivo kuma ya bayyana wayarsa ce ta samu matsala a wajen aiki ta fashe, shi ne ya amfani da Vivo ake zantansa. A cikin hirar dai ya bayyana inda aka gansa yana aiki, kamfaninsa ne, injinansa ne, shi ne oga, ma'aikatansa ne akalla sun kai mutum 20 ke cin abinci a ƙarƙashinsa. Inda ya ƙare da cewa bai fi ƙarfin taimako ba, amma baya cikin halin neman taimakon mutane a yanzu. Duk da bashi da kuɗi yana cikin rufin asiri. Ga kaɗan daga cikin hira.
Shi yasa na ɗauke ta da muhimmanci saboda ta min abubuwa da yawa kuma tana kan min abubuwa da yawa.
A cikin kwanakin nan akwai wani faifan bidiyo da ke yawo a kafafen sada zumunta wanda wasu suke cewa ai kana cikin wani hali ne, don haka ma akwai buƙatar a taimake ka. Wasu suke cewa za su tara kuɗi domin a siya maka waya ka rinka amfani da ita. Shin kai dama kana neman wani taimako ne daga wajen masoyanka?
Eh to, na ji daɗin wannan tambayar saboda ni Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillah, na gode ma Allah. Kuma duk matashin da yake kamar ni, mai shekaru kamar nawa, Allah ya mai abin da ya min. So idan ban gode ma Allah ba, na yi batulci. Allah ya ce in ya maka ni'ima ka gode masa. Kuma a irin challenges ɗin da ake fuskanta ma a wannan zamanin yanzu, ana yin ƙoƙarin ɓoye ni'ima ne. Yau idan ka sai fili za ka gina gida, sai ga ka fara gina gidan daga farkon shi har ƙarshen shi lokaci ɗaya. Wallahi idan baka yi sa'a ba, a cikin 'yan uwanka za ga an sace ɗanka. Dan ya faru da yawa, za ga wani ya je ya ɗauki ɗan uwansa saboda yana ganin Allah ya mai wata ni'ima, kawai ya je ya kidnapping, ya ce yana son kuɗi kaza. So ni ban ga wani abun sai na fito na ma duniya ƙarya ni a rayuwata ba. Saboda wallahi, wallahi, wallahi idan na je kasuwar shanu aka fara ruwan sama, yadda Fulani suke zuwa su makale a bakin rumfan mutane, haka nake zuwa in makale. Idan ana yayyafi muna cikin kasuwa, haka nake bi. Kuma ni sana'a jari bola, ina ɗauka, ina ɗiban kaya in zuba a injin, ina da bidiyon. Kuma na yi na saka ma duniya, ina sassara roba, ina wawware ta, ba wai na iya sosai ba ne, amma ina neman ma kaina mafita. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kama tsufanka tanaji tun kafin ya zo maka. To magana ce ta masu hikima, kuma sai mai hikima ne. Kuma idan na ce zan tafasara ta zan ɗau lokaci. Amma idan muka dawo kan maganar taimako, mutane da yawa suna ta cewa in tura masa account ɗina. Gaskiya ban tura, ba na tura. Akwai wani ɗan fim sunan shi Sadi Sawaba. Mun je muna shooting wani fim darasi, sai ake ta cewa kai kana trending a TikTok, waye waye waye, sai na yi dariya. Sai na ce wallahi kun ga, sai su ce ma in tura masa account number. Idan na shiga profile ɗin wanda ya ce in tura mai account number, na rantse da Allah ni zan taimake shi. Amma sai ka ji in tura mai account number. Na ce amma wa'in suna biyo ni private. Sai Sadi Sawaba ya ce mun ka karfa. Sai na ce masa duk mutumin da ya roƙo yana da abincin da zai ci a gidan shi, manzo Allah ya ce kamar yana cin garwashin wuta ne. Sai ya ce min to kuma wanda aka mai alkhairi bai karfa ba ya zama shedani. Sai na ce haka ne. Sai ya ce duk wanda ya ba ce ka bashi account number ka basa. So daga nan duk wanda ya tambaye ni account number, sai aka ce in zaka bani riga ka duba ta jikinka, sai na fara bashi ba da account number na. Wallahi wata yarinyar student ce ta tura min da 5,000, wata 10. To ko shekaran jiya na rantse ma da Allah, ina Mr. Ali, wani mai gida na ya kira ni a waya, na ga ana ta ma dariya kaza kaza kaza. Sunan shi Sa'idu Yarima, a Kaduna yake, mai gidana ne. Dan ranar da muka fara haɗuwa da shi ma, wallahi $100 ya bani da yawa. Da ya bani sai na ce masa kai mai gida, ai ni rabona da wannan tun lokacin wata gwamnati, ba na son in faɗi sunanta in tallata ta, da mataimakin shugaban ƙasa ya ba mu daloli. Kawai sai ce haka ne, eh to zan kai ka wajen mamana gobe. To ni kuma gobe ina da shooting ƙarfe 10, shi kuma ya ce min za mu je ƙarfe 10. Safiya na yi na wanka, na sa wayata a fly mode, na yi wajen mama. Ina zuwa wajen mama, mai gadin ya ce in ka je ka girmama ta. Tun daga nesa na tafi da rarrafe gaban mama, na gaishe da mama, mama ta ɗibo daloli da yawa ta bani. To haɗuwa na farko da wannan bawan Allah kenan, sunan shi Sa'idu Yarima, yana nan a Kaduna. Daga nan haka kawai ina zaune zai tura min kuɗi, zai tura min kuɗi. Sai ya ce suna ta maka dariya, ya ce na ce to ni ma ga nawa gudunmawar ₦500,000. So kaga ni dariyar da suke min gaba ta kai ni, dan ni ban fito gida, ban fito TikTok na ce ni dai na yi bidiyo. Kuma bidiyon nan da nake shekara ta 21 ina yin bidiyo da kamara ma ba da waya ba. Na fito a ɗan gwamna, na fito a ɗan sarki, na fito a mai kuɗi, na fito a talaka, mun hayi mota, mun sa gida mai kyau. Me isa idan zan yi TikTok sai na tafi hotel na kama kamar sauran yadda 'yan TikTok suke yi? Me isa idan zan yi TikTok sai na je na nemi background mai kyau? Me isa? Wallahi tallahi abin da dan gaya ma shine hatta wayar da suke dariya suke cewa wayata Vivo ce, na rantse ma da Allah ita wannan wayar dai ita ce. Abin da ya faru a wannan lokacin kamara ce. Wannan aka kawo mana injina, aka kawo mana na markaɗa robobi. Garin shigarwa sai screen guard ɗin ya bugu, sai wajen kamarar ya ɗan taɓu. Shikenan ni kuma ana yin walda injinan sai ina bidiyo, kuma sai na sa wata waƙa, ina da damuwa amma na ban ma zuciya. So wannan waƙa da na sa, mutane abin da ba su tambayi kansu ba, ni na ce ma wani damuwar kuɗi, damuwa daman kuɗi ne kawai. Ni ban ce damuwar kuɗi ba, ni ban ce damuwar, maybe ina da mata, watakila ita take bani wuta, ba a sani ba, watakila ban da lafiya ne, ba a sani ba, watakila budurwa ce da ni ina son ta ba ta so na, ba a sani ba, watakila ƴaƴana ne. Kuɗi kuma da ka gan shi shine kaskantaccen abu na baya a wajena. Ni ban ɗauki kuɗi wani abu, ni rufin asirin Allah nake nema, saboda masu kuɗin da yawa suna nan, wani zaka samu bai da lafiya ne. Na haɗu da mutumin da Na gan shi na ce yana ban sha'awa, ya ce da shi ne ni ne shi. Na ce me yasa? Ya ce min wallahi duk lokacin da muka rabu da shi 11 12 dare lokacin a Sokoto, ya ce wallahi kwana yake bai bacci ba. Na ce mai me isa? Ya ce saboda spinal cord ɗin shi ya bugu. Ya ce wallahi ya je ƙasa ta kai 5 bai samu lafiya ba. To me isa mutane suke ɗaukan kuɗi wani abu? Ni ɗan talaka ne, ni talaka ne. Ko ba haka ba ne? Amma mai rufin asiri, haka mahaifina mai rufin asiri. Saboda haka idan ina neman taimako ba sai na zo wajen 'yan TikTok ba, mu 40 babanmu ya yi ba. A mu 40 ɗin nan ko 2000 suka haɗa min nawa zan samu? Ko ba haka ba ne? To suna da 'ya'ya da jikoki a mutane 40 ɗin nan, a ce duk familin mu za su haɗa min 2000, ai zan fita a cikin damuwa. So ni bana cikin wata matsala, alhamdulillah.
Gashi kana da masoya da yawa, wajen za a iya cewa duk lungu da sako idan ka shiga akwai masoyanka waɗanda suka san ka. Ya kake ji idan kana wannan sana'ar robobin suka ganka? Shin kana jin wani yanayi a jikinka na ɗar haka? Lura da yanayin yadda aka saba ganin ka a kamara da a gida mai kyau da sauransu.
Da ina ji da ba zan yi ma kaina bidiyo in saka ba. Bana jin komai wallahi, hasali ma daɗi nake ji saboda lokacin da nake fim ni ne cona ne ƙarfe 4 5 na yamma nake fitowa, kuma fim ba kullum ake ba. So wani lokacin ina shiga damuwa ban san inda zan je da safe ba. Da ina da ofis, yanzu ban da ofis. So sai na samu wajen da in safiya ta yi zan je. Ma'aikatan da suke ƙasa na wallahi sun fi mutum 20 maza da mata. Matan nan temporary ne saboda me za su yi aiki ne zo su ware gora su cire murfinta sa a gefe sa leda, ina biyan su. To in na shigo cikin wajen na ga duk wannan a ƙasa na suke suna cin abinci sanadiyata, sai in ga ko ban ci riba a wajen roba ba, ni abin alfahari ne a zo a ganni dan jari bola jari roba.
Wato kamfanin ma naka ne.
Dawa ne. Kuma injinan ciki nawa ne, kuma jarin ciki nawa ne, kuma ni ne oga a wajen.
To da yawa wato dai a taƙaice baka buƙatar tallafi daga gurin masoyanka na kuɗi kamar yadda ake ta yaya da kai kenan.
A'a, in ce ba na buƙatar tallafi wani abu ne daban, saboda har yanzu gwamnati tana tallafa ma mutane. Amma abin da nake so in gaya ma duniya shine duk wanda yake da hanya da zai taimako to irin mu ya kamata ya taimaka ma. Dalili shine muna da mutane wa'yansu marayu ne. Yanzu akwai yaron da na ajiye a wajena maraya ne. Yana cin abinci a wajen, ina ɗawainiya da shi. So yanzu idan gwamnati, ni ne zan taimaki gwamnati in ta tallafa min, saboda maybe in ƙara injina wajen haya nake, in kama wajena in rage mata masu zaman banza. So ina buƙatar tallafi, amma ni ba na roƙon mutane wai su bani kuɗi saboda me ina da rufin asiri na daidai gwargwado. Amma tallafi ba wanda baya buƙatar tallafi. Yanzu na ce wata ta ban 5,000 na ji daɗi, wani ya ban 10 na ji daɗi, wani ya ban 500,000 shekaran jiya na ji daɗi.
Da yawa daga cikin 'yan industry suna ganin cewa akwai sana'o'i wanda kaman kaskanci ne yin su. Wani kira kake da su ga 'yan uwanka 'yan industry wajen ganin cewa sun raba kafa domin samun kuɗaɗen shiga lura da yanayi na tsadar rayuwa da ake ciki?
To su 'yan industry su ainihin su 'ya'yan waye? 'Ya'yan talakawa ne. Bari in gaya maka abu uku ba yaudara kai. Kaga fim, kaga waƙa, kaga ƙwallon ƙafa. Wallahi sana'a 'ya'yan talakawa ne. Wanda yake musu ya zo ya same ni. 99% 'yan fim 'ya'yan talakawa ne. Waje ne haka aka tona aka nemi kwanon sha aka rufe duk wajen shigan kenan, duk ɗaya ne. Abin da yasa na gaya maka haka duk abu ne na talent, Allah ne yake ba wanda yake so. Mu fara da ƙwallon ƙafa. Yanzu Ahmad Musa na buga ma Najeriya ƙwallon ƙafa. Iyayensa talakawa ne, shi Allah ya azarta shi ya zama mai kuɗi. Yanzu yadda ya zama captain ɗin Super Eagles, idan sana'a 'ya'yan masu kuɗi ne, ɗan Tinubu ne a wajen, ba wai Ahmad Musa ba. Ka fahimci me nake nufi? Mawaƙan mu manya-manya duk da kake ji ga su nan, wanne ne zaka ga dan ƙareren gida a Abuja ka ga wata plaza ka ce ta baban shi ne? Haka ka koma fim ɗin wanne ne? Idan ban ce babu ba, a ciki akwai wanda iyayen suke da kuɗi amma mun shanye su mu 'ya'yan talaka. Idan mutum 100 ne 'yan fim, to 95 'ya'yan talaka ne, 5 ɗin nan su ne 'ya'yan masu rufin asiri. Dan babu wani ɗan jajigaggen mai kuɗi dan ban ga ɗan Buhari ko ɗan Tinubu a wajen ba, ko ɗan Dangote. To inda 'ya'yan su Dangote suna yin fim, sai in ce sana'a ce ta 'ya'yan masu kuɗi, kuma da yanzu mu ba mu isa mu shiga ba. To Allah ne yake bayarwa, yake ɗaukaka wanda yake so a lokacin da.